A yau take Alhamis, 25 ga watan 8 na shekarar 2022, wannan dai shine zaman kotun karo na 28. Aka ci gaba da sauraron shari'ar da ake yi tsakanin gwamnatin Kano da malamin nan Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Yayin zaman kotun na yau, shehin malamin Abdul Jabbar Nasir Kabara ya gabatarwa da kotu martaninsa mai shafi 120 a rubuce bisa doka akan batun tuhume-tuhume guda huɗu da gwamnatin ta Kano take masa. Lauyan Malam Abdul Jabbar, Barista Ibrahim Salihu Faki, ya gabatarwa da kotu martanin nasu, har ma da ya roƙi kotun da ta yi watsi da wannan ƙara ta sallami wanda ake ƙarar nan take. Mai gabatar da ƙara, lauyan gwamnati Barista Siraji Sa'ida San, ya shaida wa kotun cewa sun shigar da martanin nasu ne tun a ranar 17 ga watan 8 na wannan shekara da muke ciki, kuma suna roƙon kotun da ta yi watsi da sukar da lauyoyin shi Abdul Jabbar suke yi akan batun tuhume-tuhumen da ake masa. To sai dai daga bisani malamin ya roƙi kotun da ta yi wa lauyan nasa Barista Dalhatu Shehu Usman umarnin zuwa wajensa a gidan ajiya da gyaran halin, domin dai a cewarsa kafin rana ta gaba da za a dawo yana da tarin tambayoyin da zai masa. Alkali Ibrahim Sarki Yola ya yi umarni da Barista Dalhatu Shehu Usman da yake wakiltar shehin malamin da ya gaggauta zuwa wajen wanda ake tuhumar ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Kotun kuma ta ɗage zaman nata zuwa ranar 29 ga watan gobe idan Allah ya kai mu. Kafin nan ne kowane ɓangare ya ba wa kowanne martaninsu na ƙarshe. A wannan rana dai idan an dawo kotun za ta yi yankan hanzari akan batun kowanne. Duk da yake dai gabanin haka shehin malamin ya yi wani abu mai kama da ƙorafi a kotun, inda yake kukan cewa ya zuwa yanzu babu wani wakili ko mutuminsa ko guda ɗaya da aka ba shi damar shigowa kotun domin da ya shaida yadda shari'a take faruwa, saɓanin yadda ake yi a baya. Saɓanin ɓangaren lauyoyin gwamnati da malamin ya ce a ɓangaren 'yan kallo suna da mutanensu da suke taimaka musu. Al'amarin da mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ya ba shi martani da cewa ai laifin na mutanen ka ne, domin kuwa su suka yi abin da suka karya doka. Bayan an fito daga kotun ne dai mun tattauna da lauyan Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, Barista Ibrahim Faki, a inda ya ce har yanzu suna nan akan batunsu na fatan kotun da ta yi watsi da tuhume-tuhumen da lauyoyin gwamnatin suke wa wanda yake karewa, domin ko babu komai a ciki banda soki burutsu.
Wannan ake ƙara ya gabatar da suka ga wannan tuhuma, ga wannan charge da ake mishi. Su kuma kotu ta ba su sati ɗaya da su mai da martani, kuma shi ma ta ba malam sati ɗaya da ya mai da martani on point of law, sati 2 kenan. Shine yau suka mayar, suka ba mu ma muka mayar on point of law. Yau shine aka zo aka gabatar da shi, aka yi adoption a gaban kotu, kuma aka ƙara ɗagawa zuwa sati 2. Aka ba mu sati 2 da za mu yi written address, jawabin ƙarshe kenan ko izari. Za mu yi written address sati 2, sannan mu kai musu, su ma suna da sati 2 su yi responding, su mai da martani, sannan su dawo mana da shi mana sati ɗaya mu reply on point of law. Daga nan shi kenan shari'a ta ƙare, sai hukunci.
A yau shi wanda kuke karewa, Malam Abdul Jabbar, ya saka shakku a ransa ganin makonni 2 kenan ba a ga shi lauyan da ke turo ka, wato Barista Dalhatu, wanda har ya roƙi kotu da ta tilasta masa zuwa gare shi kasancewa baya zuwa, kuma kotu ta umarni ta aike ka matsayin jakada. Ya ka kalli wannan?
A'a, shi malam ba ya ƙorafi ba ne akan rashin zuwan ma shi barista zuwa kotu. So da an riga duka wani wata sarƙaƙiya ta shari'a nan an riga an gama ta. Yanzu rubutu ne kawai ya rage. Yana daga ofis ma zai iya rubutunsa ya bani in zo in gabatar da shi. Shi malam ya complain ne, ya yi ƙorafi ne akan rashin ya je ya same shi ya ba shi lokaci, saboda aikin kusan tare suke yi. Yana ɗan akwai wanda ke taimaka mishi, akwai inda shi ma yake taimakawa malam, saboda a samu a fitar da bayanai da suka dace.
Wato kenan ba baraka ba aka samu kenan.
Eh, ba baraka aka samu ba, ba baraka aka samu ba.
A yau a martanin da ka kawo ka yi suka na neman a yi watsi da ita wannan ƙara, kuma ita sukar da ka kawo ta shafi kimanin shafi 120 bisa doka da kuka ce.
Na, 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 na.
Me ka kalla ko kuma wasu gaɓoɓi a ciki da kuka rubuto kotu na ta watsi da wannan?
Na wannan suka da muka yi ba mu lauyoyi muka yi ba, malam shi ya yi suka da kanshi. Mu address lauyoyi mu ne za mu yi address. Shi malam wannan shi ya suka da kanshi. Do da yin ma mun ɗan taimaka, amma mun ɗan kalli wasu abubuwa domin me shi da cajin da ake mishi da dokar da ake cajin shi da shi da laifin da ake tuhumar shi da shi sun yi hannun riga. Shi ne mai abun nan ɗinmu a kai.
Kuna nan akan gaɓar ku na a yi watsi da ƙarar?
Muna nan. Yau ai watsi da ƙara saboda ana tuhumarsa ne da ya yi wannan Ya yi ɓatanci ne ga Annabi a dukkan dokar da ake tuhumar shi. Kuma amma a tuhumar da ake mishi da shi, a'a, ya yi wasu ƙarya da akan wasu hadisai, wasu hadisai ne fassara su ba daidai ba. To kaga gane, to kaga a hadisi kuskure yayi wajen fassara hadisi, ya faɗa wanda ke ba hadisi ba, amma kuma an kawo ta doka wacce take tana hukunta mutum ne idan ya yi ɓatanci ko ya yi abu na ga ya hanta. Kaga da tuhumar da ake yi da kuma laifukan da ake sun yi yawa hannun.
To a halin yanzu me matsayin ku? Me matsayin ku?
Mun address ɗin kotu, kuma muna roƙon kotu ta watsi da wannan, ita kuma kotu za ta duba ta yi abin da ya dace. Wannan kotu ta shari'a musulunci mai adalci, muna fatan, muna kyautata zaton za a yi adalci.
To sai dai a lokacin da muka tuntuɓi ɓangaren lauyoyin gwamnatin, sun bayyana cewa ai dama dai tuntuni sun daina magana da 'yan jarida, wanda wannan ke zaman karo na uku kenan a zaman kotun da suka daina magana da 'yan jarida. Shin ko menene dalili? Allah masani.